Illa da shirka take da shi. Mun sani cewa Allah ta'ala ya yi alkawari a cikin Alkur'ani da cewa ba zai gafarta ma dukkan wanda ya mutu yana shirka da Allah maɗaukakin sarki ba. Wannan umarni ne na Allah maɗaukakin sarki. Sannan Allah ta'ala ya yi alkawarin cewa duk wanda ya mutu baya shirka da Allah, to da sannu zai shiga aljanna. Wannan sai ya bayu ga cewa faɗinsu cewa Allah yana da ɗa, kaga shirka ta shigo. Shigowar shirka kuwa abu ne da ya kamata al'ummar musulmi su mai da hankali wurin kiyayewa da lura da abin da zai zo ya ɓata musu ayyukansu. Domin Allah ta'ala ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Inda za ka yi shirka, Allah ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shirka ba, ya tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Ya ce da za ka yi shirka, to lallai da ka kasance cikin waɗanda suke yin asara na ayyukansu. Da wannan sai nuna mana illolin yin shirka a cikin al'umma musulmi. Idan mutane suka koma suka saki tauhidi suna yin shirka, to da sannu za su bar hanya ta asali tsarkakakkiya wanda Allah halicce su domin ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane da nufin ya musu rahama, sai dai wasu dole za su ɗauki wata hanya ta wani wurin na daban wanda za su zo su ɗauki abin da zai fusata Allah maɗaukakin sarki. Wannan yasa dukkan abin da Allah ya halitta, ya halicce shi ne akan ya imani da shi, kuma Allah ta'ala ya halicce shi daidai zamto mai bauta a gare shi subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani da yawa suka faɗa mana. Wannan kuma yana nuni ga cewa idan mutum yi sakaci ya shiga cikin rayuwa ta shirka, to yana faraba kanshi da rahama ne rabawa wadda take mai tsanani, domin za ta karkatar da mutum ga barin tafarki na addini wanda shine Allah ya halicci mutum a kansa. Sannan kuma daga ciki, shirka tana da haifar ma mutum ya samu ƙasƙanci da tozarta ta duniya da ta lahira. Allah subhanahu wata'ala ya sa wani haske da taimako a cikin rayuwar dukkan mutumin da ya kasance yana bin Allah maɗaukakin sarki. Allah yana ba shi izza, Allah yana ba shi buwaya a ban ƙasa, domin ya ce man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Ma'ana duk wanda ya zamto yana riko da tauhidi, to zai samu ɗaukaka a wurin Allah maɗaukakin sarki. Hakanan duk wanda ya kasance yana jibintan shirka da ma'abotansa, to da sannu shi kuma zai lalata ayyukansa a wayi gari cewa ba su amfane shi a duniya ba, sannan kuma ba su amfane shi a lahira ba. Allah kai mana tsari. Sannan yana daga cikin illa na shirka shine yadda take rarraba al'umma, ta tozarta su kuma ta cutar da su. Domin idan aka ce yau mutum ya ɗauki wani ɓangare na abin da Allah ne yake yi, ya koma ya ce ɗan adam ne zai masa wannan abin, to za ka ga babu zaman lafiya. Ka ɗauki ƙaramin misali, wanda yake biyayya ga waɗanda suke bokaye ko 'yan sihiri ko 'yan tsubbu. Wani yana zaune lafiya da iyalinsa, sai a ce ai matarka ne ta maka kaza, kuma wallahi ba gaskiya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa masu irin wannan ɗabi'a suna amfani ne da aljanu, kuma aljanun nan suka faɗa musu gaskiya ɗaya sai sun cakuɗa ta da ƙarya guda 100. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa in suka faɗi wani abin da yake gaske ɗin ne, sai su dinka gwara kanka suna faɗa maka abin da ba shi ne ba. To daga nan sai ka ga wanda ya kamata a ce ka ƙaunace shi, ka koma ƙiyayya da shi. Wanda ya kamata a ce ka taimake shi, sai ka ga mutum ya koma asalin wato yana cutar da shi, yana kyamatarsa, kuma yana ƙoƙarin guje masa ba tare da ya samu kusanci da shi ba. Wannan yana daga cikin illolin shirka, ta yadda in muka duba a baya za mu gani Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yi ta fama a farkon musulunci, da yadda aka tsarkake garin Makka da ma Ka'aba kanta. Daga nan har ya zamto cewa sannan ne al'umma suka samu dunkulewa na lokaci ɗaya. Amma da za ka je ka ga wani yana bauta ma itace, wani na bauta ma rana, wani na bauta ma laka, kai wani ma dabino ne yake haɗuwa ya cura dabino ya yi abun bautan shi da shi. Ya ce abun mamaki, in yi Allah na da safe, ya yi Allahn shi ko ba ni ba. Ya ce ya yi Allahn shi da safe, da rana ko yamma idan ya ji yunwa kawai sai ya ɓalla hannun Allahn ya cinye. Wannan ya samu wani dabinan zai zo ya ƙara mulmula wani Allahn daga baya. To yanzu kai wannan idan fitina ta tasowa zai kare ka? Haka ne ko? Shi yasa wani daga cikinsu ma ɗansa ya rinka ɗaukan Allah nashi, sai je ya sa shi a bola. Ya zo ya ta faɗa, waye walakanta mishi Allah? Kaga tun daga nan da akwai tunani ai sai ya ƙyale, tunda inda Allah ne mai kawo amfani ya tunkuɗa cuta, ya za shi a cutar da shi? Da aka zo aka dawo, ya ƙara ɗaukan Allah nashi, da ya je sai ya ɗaure shi da mushen kare, ya ce a to yau fa harka ta ɓaci. Da ya ɗauke shi ya aji ya wanke, ce to ni fa daga yau ga takobi nan, duk wanda ya ƙara zuwa zai kai ka bola, Allah ka yaƙe shi. Ana zuwa kuma ya ga an kai shi can inda ya fi na jiya, ya ce a to wannan fa ba Allah ba ne kawai, gara a nemi wata hanya a yi. Wannan fa ba shi da bambanci ga mutumin da zai tashi ya je wurin wani ya ce a bashi arziki, ko a bashi haihuwa, ko a bashi farin jini, ko a yi kaza. Daidai yake da waɗanda suka yi irin wannan kwama calan ajiya.